Sai an canza tsari a yanda muke tafiya, ba yanda za a yi mu ci gaba. Wani abu ne Allah zai turo mana ya gyara. Saboda haka kullum zaka ga a cikin 'yan siyasan kowa mummunan kuɗi ke, ko gwamna ne so yake ya fi gwamnan da ya wuce kuɗi, saboda ko da gwamnan da ya wuce yana so ya aje wani ya fi ƙarfin shi a kuɗi, zai iya ajiya, ko tsaran shi gwamnan na wani waje, ko da za su nemi shugaban ƙasa ko mataimakin shugaban ƙasa. Shi yasa ka ga baki ɗaya aiki ya tsaya cak a Najeriya sai sata. Duk in ka je ka bincika, kowa abin da zai samu ne, ba kowa abin da zai ceci al'umma ba ne. Shi yasa muka samu kanmu a nan. Inda mun bar mu Allah komai, wanda duk kaga ya zo bai sa ran ya dawo mulki ko ya yi wani mulki, zaka zai iya yin adalci. Amma duk kowa so yake ya koma, saboda kujerar tana bashi abin da ko kasuwa zai yi ba zai samu.
Wasu na cewa kokawan da jama'a ke yi akwai buƙatar a kawo sauyi na shugabanci. Wasu na ganin kuma a'a, zagon ƙasa ake ma ita wannan gwamnati, har ma ake alakanta zanga-zangar da aka yi da cewa yunkuri ne na kawar da gwamnatin shugaba Tinubu. Mutane irin su Shehu Sani sun tafi akan irin wannan fahimta, har ma mako ɗaya baya ya fito yana cewa cin amana ne ga 'yan arewa su ce za su juya wa Tinubu baya a siyasar 2027, yayin da a gefe guda kuma ake kira ga manyan jagororin adawa cewa su haɗa kai wuri guda, har ma an ce sun fara tuntuɓa. Wasu na cewa a'a, ƙin ma haɗa kan shine zai sake jefa 'yan Najeriya cikin hukuma. Ya ka kalli siyasar 2027, masu cewa Kwankwaso, Atiku, Peter Obi su haɗe domin su ƙalubalanci shugaba Tinubu, da masu cewa a'a, a dawo da tsohon shugaban ƙasa Jonathan a 2027 ya takara da Tinubu, da irin su Shehu Sani masu cewa duk wani ɗan arewa da ya fito ya ƙalubalanci Tinubu ya ci amana.
So ni wato barin koma na Shehu Sani, tun da shi ne kusan tsara na, tare muka yi makaranta. A ina mamaki a ce Shehu Sani zai fito na wannan magana in har mutum ne da ke neman a bi shi da gaske. Yau dan Tinubu yana mulki ana sunsunanka, bai sa rai Shehu Sani in har kana jin kishin arewa da abin da arewa take ciki. Sau nawa Tinubu ya zo arewa har ka ce wai cin amana? Wani cin amana? Wa ya ci amanan Tinubu?
Ya ba da misali. Misalan da ake ta ba da shine cewa mutanen da 'yan kudu maso yamma, yankin da Tinubu ya fito, haka suka daure suka taya Buhari, suka cicciɗa shi da ƙarfinsu da aljihunsu ya samu ya ci zaɓe 2015. Kuma haka duk da ana ganin akwai saɓani tsakanin, suka daure suka sake mara wa Buhari ɗan arewa baya a 2019, ba su fito ba. Me zai sa su kuma yanzu daga zango ko shekara ɗaya ba a yi ba, 'yan arewa kuma su fito suna cewa a'a, su sai sun ga bayan mulkin Tinubu a dubu
'Yan arewa ne ko 'yan Najeriya?
Daga arewa, amma ku kuka fi kurari.
A ai kurarin da ake a ƙasar Lagos tafi abin da ake a arewa. Yanzu ko da ka ƙara man nan, kaga wanda ya zanga-zanga a arewa cikin kwanakin nan? Ka gaya mun jiha arewa banda Kwara wanda ta yi zanga-zanga. Amma ai an yi zanga-zanga a wasu jihohi. Saboda haka wani ya ce wai ɗan arewa, ai mulki ne bata kyau ba. Ɗan arewa ko da yana da son kai, da Atiku ya zaɓa, bai zaɓi Tinubu. Ai rashin tarbiyya ne ma mutumin arewa ya zo yana magana wai 'yan arewa wai cin amana ne. Babu tarbiyya a irin wannan maganganu. Inda tarbiyya ya ba mu je mun zaɓi Atiku ba. Ai Atiku ɗan arewa ne ko ɗan ina ne? Muka bar shi, aka bar shi a arewan, aka in ba dun kuran Atiku ba Tinubu zai ci. Sannan kuma in ya gallaza sai ka ce wai ba gallaza maka yi ba saboda yan uwan shi sun zaɓi Buhari. Buhari shine arewa? Ha, Buhari mutum ne kawai daga arewa. Shi ma Buhari me ma arewa da zaka ce wani abu? Kuma sannan shi Buharin ba mai yan SARS demonstration ba, ai arewa ne ba ta yi mashi ba. Amma shi Tinubu da yan arewa da yan kuɗin duk ba su mashi ba. Kuma ko a wannan zangon yan arewa ma ba su yi ba, yan kuɗin ba sun yi ba. Saboda haka mutum ya kawo mana wannan bambanci don yana so ya shiga gwamnati, yana sunsunan gwamnatin a yi da shi, kada ya kawo mana wannan arewa. Mu ba tarbiyyar mu ba ne a arewa irin wannan don kana so ka je ka shiga gwamnati. Ya ce shiga APC shi kuma a cike ke fita. Na biyu, maganan da ka ce ko dawo da Jonathan, maganan dawo da Jonathan bai ma taso ba, saboda lokaci yau in ka ce ka dawo da Jonathan, ai shi Jonathan ai ba wai tsarkakakke ba ne, gurgutancen shugabanci ne da aka samu irin na su Buhari da kuma na Tinubu ne ake kallon shi wani abu. A nemo wanda zai jajirce ko daga ina yake.
To ai sai sa
Sannan kuma in ka kawo Jonathan,
Ai wai ana tawassuli da abubuwan da ake cewa gara lokacin shi da lokutan Buharin da na Tinubu.
Ai gara lokacin ka bai sa kana da kyau ba. Dama duk lokacin da rago ya gaci mara kyau sai an samu haka. Ka gane?
Saboda haka mu jajirtaccen shugaba muke nema, kuma ba wai dole daga arewa ba. Ni in ka bar ni ma ko daga ina zai fito, amma musamman zaɓe shi don jajirtacce ne. Babu wani a maganin da ya ce wai sai ka fito arewa. Wallahi idan daga Uganda za a kawo mana shugaban da na san zai kai mu ga gaci, zan zaɓe shi. Ai shugabanci na gari muke nema, ba shugabanci na arewa ba. Da kai arewa a Buhari me ka samu? Ai baka samu komai ba. Saboda haka ka nemi shugabanci na wanda zai jajirce maka. Yau Buharin da muka sa shi, shi ba ya ji tsoron yan kudu ba. Ni da zan samu irin Buharin ma ya ji tsoron dan kudu, ya ji tsoron arewa, da ba gwamnati zaɓe shi ba. Amma ai kaga Buhari yana jin tsoron yan kudu, amma bai jin tsoron yan arewa. To shi Tinubu bai jin tsoron kowa ne matsalan. Kowa babu gwani, babu wanda ya iya ya bashi shawara. Na magana da kai na uku na haɗin kai.
Haɗin Zai yiwu?
Wajibi ne.
Zai yiwu?
Ita ce mafita. Idan ba su yi ba, to Allah zai kawo mana mafita.